To, bishara ce zuwa ga ɗaukacin 'yan Najeriya baki ɗaya, maza da mata. Lallai canjin kuɗin Najeriya ya yi ƙunci, an ji babu daɗi ainun a cikin zukata, kuma ya sa har jama'a sun firgice, an ruɗe, kuma an tafka asarori, kuma an ɗan sha wahala. Sai dai fata, ja'alahu Allahu lil ummatin Najeriya kafara. Allah ya sanya ya zama kafara ga al'ummar Najeriya. Kuma ya haƙuri jama'a, ko kun san dalilin canjin kuɗin Najeriya? Kun san dalili? To bari ku ji. Allah tabaraka ta'ala ya canza mana kuɗinmu na ƙasar Najeriya ne saboda me? Domin ya canza zaluncin shugabanni 'yan Najeriya. Shine sirrin, ba wani abu ba. Ai jigon rayuwa kuɗi. To bari a fara share manyan kuɗaɗe kan kuɗin, a fara gyara su tukuna. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya canza zaluncin shugabannin Najeriya daga zalunci zuwa adalci, daga azzalumai zuwa ga adalai, daga kunci zuwa sarari da yayewa, daga tsanani zuwa sauƙin rayuwa, Daga tsoro zuwa aminci da samun tsaro, daga yunwa zuwa ga ƙoshi, daga ciwo zuwa ga samun lafiya. Na'am, wannan shine sirrin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ce to da me aka dogara? Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin hadisi kudusi, ana inda zanni abdi, ana inda zanni abdi bi, ni ina a inda duk bawa yake tunani na yake zato na. Ta yanda ka tunanin Allah ta nan zai bullo maka. To mu muna kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sun dai kaɗan su canza sai da ilimin Allah. In Allah bai ba da iko ba, bai nufa, sun yi kaɗan, duk kwakwarsu, duk fitinarsu, ko mai ke ransu, Allah ba zai ba su dama ba. Kana Allahu aliman hakiman, Allah mai cikakken ilimi, shi ya san sirrin ba da dama su sauya wannan kuɗin. Kuma hakiman, gwani ne na gwanaye, baya kuskure cikin aikin shi. Akwai hikimar haka, akwai hikima, shine ma'anar hakiman. Da haka jama'a, lokaci ya yi tsawo, lokaci ya miƙa, ana ɗanɗana wa mutane, ana gwaguɗa wa mutane nau'ukan azaba iri-iri, ba tsaro, ba magani, ba abinci, ba abin sha mai kyau. Kullum farashi ƙaruwa yake, hauhawa yake, ba dai ka ji baya-baya ba ana samun sassauci a cikin rayuwa ba. Kullum rayuwa zaɓar mutanen ta ma take, kayan saidawa zaɓar mutanen suke, sai wani da wani. Amma su kuma masu abin hannu, masu dukiya ba san wannan ba, da su da ahalinsu an ban bula bula bulan al'umma. Allah akwai yawmal hisab, innama nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Na haka jama'a, mutane sun dinga roƙon Allah, Allah ya kawo sauyi, Allah ya kawo sassauci, Allah ka kawo sauƙin rayuwa, Allah ka kawo tsaro. Amma duka dai abin ya ƙi samuwa 100%. To Allah bai ƙi amsa wannan ba sai dan mugun halayen mu kuma. Har ka mu ma abin da muka ga dama shi muke shi sanya Allah ya buruz da mu. Ba dan ya yarda da abin da kuma suke mana ba shugabanni, ba dan ya yarda ba ya gamsu ba, ko ɗaya zai kama su. Inna rabbaka labil mirsad. Fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. In Allah ya kama mutum ya ɗaure, ba mai iya yin ɗauri irin na Allah Ubangiji. Azabtarwar shi babu mai iya kamanta ta balle irin ka ji tsoron Allah. Mu da za mu ƙara gyara halayenmu mu al'umma, mu ta istighfari, mu samu kowanne mai haɗa istighfari 70,000, kowa da kowa, ƙarami da babba, to za a sha mamaki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sanya canjin kuɗin 'yan Najeriya canjin azzalumai zuwa ga samun adilai. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyil karim. La hawla wa la quwwata Illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.